A yayin da Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, ke ci gaba da raba wuta a tsarin tsayuwar kan katanga saboda raɗe-raɗin komawar Goodluck Jonathan cikin jam'iyyar PDP ya yi mata takarar shugaban ƙasa. Jam'iyyar ADC ta bayyana cewa duk wani rikici da ake gani a tsarin haɗaka, gwamnatin APC ce ke assasa shi.
So suke su ɗau arewan gaba ɗaya kacokan su kai ta mayanka su layya da ita, domin a ɗauke ta a miƙa Bola Ahmed Tinubu ya je ya kwashe tattalin arzikin Najeriya da arewacin Najeriya a kai yankinsa.
Tafiya tana nan, kuma in Allah ya da mai girma Atiku Abubakar a kusa zai sanar da makomarsa. Dukkan manyan jagororin nan da ake tafiya da su, kansu ɗaya, bakin su ɗaya, kuma za a yi aiki yadda za a zo a ceci 'yan Najeriya daga cikin wannan yanayin da APC ta jefa su.
Duk abin da ake a jam'iyyar PDP an riga an wa Atiku. Atiku PDP tana bin sa bashi, yayi mata kashi aka, yayi mata fitsari aka, yayi mata tofin alatsi ne, ya dawo kuma ta karɓe shi.
Banda lalacewa, yaushe bai za a je gidan mai girma Sardaunan Najeriya Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, a je gidansa a faɗi ƙarya da ƙaryarki, a ce a goyi bayan ƙarya da zalunci? Wannan ba daidai bane.
Cikin wani motsi irin na gudun ya da kanin wani, jam'iyyar ADC babbar mai hamayya ta ce ita ma ta fara tattaunawa da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan domin duba yiwuwar janyo ra'ayinsa kan ya dawo cikin tafiyar ƙawance da nufin kawo ƙarshen mulkin gwamnatin APC.
Taro ne na kwaran dahama, taro ne na 'yan buƙata, taro ne na 'yan cima zaune, 'yan banga-banga, taro ne na 'yan kiyakiya. Babu abin da zai ta barantana a yau.
A ai tsarin Rabiu Musa Kwankwaso, in dai so kake a ciyar da ƙasa gaba, shine daidai. Ai Buhari ma ai tsautsayi ne yasa aka kalle shi a matsayin mai farin jini. Ai Sanata Rabiu Musa Kwankwaso shi ya dace a ba a matsayin Buhari.
Wakilin ƙananan hukumomin Gaya, Ajin Gida, Albasu a majalisar tarayya, Magajin Buzun Abdullahi Mahmudu Gaya, ya fara fuskantar tutsu da tanzarin magoya baya sakamakon yadda suke fassara shi a matsayin wanda bai iya siddi ba.
Ai in kana ji ana cewa guguwa ita ce ta kawo shi, iya da kudirin yadda zai tarwatsa siyasar karamar hukumar Ajingine da kuma yadda ya mai da jagororin jam'iyyar ANPP ba su da muhimmanci a tattare da shi.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Wasu rahotannin ƙarƙashin ƙasa sun bayyana cewa Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, wato tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar PDP, yana ta jinkirin yankar katin jam'iyyar ADC ne sakamakon rashin tabbas dangane da abin da kaje ya zo, musamman raɗe-raɗin da ake yi cewa Goodluck Jonathan zai iya rungumar jam'iyyar PDP ya yi mata takarar shugaban ƙasa. Ko da dai tun a makon jiya an ƙaryata shirin, to amma ko da a tattaunawar da aka yi da tsohon gwamnan Rivers, wato Rotimi Amaechi, ya tabbatar da wannan magana cewar tabbas Jonathan fa zai yi takara a PDP. Hatta tsohon gwamna Sule Lamido ya ce babu wanda ya fi dacewa ya zo ya yi wa PDP takara face tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan. Amma kuma a wasu kalamai da shugaban jam'iyyar ADC na jihar Adamawa Shehu Yohana ya yi, ya ce Atiku Abubakar ya tsahirta batun yankar katin jam'iyyar ne sakamakon jira ya ga yadda juyin siyasar zai kasance a kwanakin nan. Hasali ma a yanzu babu rana balle wata dangane da wannan shiri da Atiku Abubakar ke yi na karɓar katin jam'iyya. A cewar Yohana cikin tattaunawarsa da jaridar Punch, shi kansa Atiku Abubakar a wata tattaunawar baya-bayan nan da aka yi da shi ya fayyace ƙarar cewa jinkirinsa ya biyo bayan jira da yake yi ne wasu gwamnonin jam'iyyar APC su dawo cikin tsarin na haɗaka kamar yadda suke nuna sha'awarsu. A don haka, daga kallo tare da nazartar yadda lamuran ke juyawa a kwanakin nan, zancen Atiku ya karɓi katin jam'iyyar zai iya kaiwa har zuwa watan Satumba. Wannan Jinkiri ya janyo masu abin faɗe cikin PDP sun samu aiki, domin a cewar Honorable Awwal Waro Mai Zane, alamomi sun gwada cewa Atiku Abubakar ya faɗa husufi irin na siyasa.
Wato kullum muna fara gaya wa mutane cewar su yadda da kaddara, su yadda da Allah ne mai yi, Allah ne mai hanawa. Amma mutane ci da zuci da rashin karɓar kaddara da rashin yardar Allah ne ike yi ya sa suna ta walagigi. Mu duk abin da ake a jam'iyyar PDP an riga an wa Atiku. Atiku PDP tana bin sa bashi, yayi mata kashi aka, yayi mata fitsari aka, yayi mata tofin alatsi ne, ya dawo kuma ta karɓe shi har abada, har Allah ya naɗe ƙasa. Atiku bai da jam'iyyar da ta shige jam'iyyar PDP. Yau gashi jam'iyyar ADC da ya shiga, tun da ya shige ta ya kasa karɓar katin jam'iyya. 'Yan jam'iyyar su kansu ɗari ɗari suke, domin sun san cewar ba za su miƙe kafa ko zar idanu ba, domin farar ɗaya Atiku zai iya tsalle ibar jam'iyyar. Sannan na biyu, tun 6 ga watan 8 ɗin nan ake cewa izo i karɓi kati, ana sa taro za a karɓi katin jam'iyya a wannan ƙaramar hukuma ta Jada, a ƙaramar hukumarsa ya kasa zuwa i karɓa. Me za ka ce da magoya bayan ka? Shi yasa kullum muke kira irin su Sule Lamido da suka yi fargar jaji suka dawo. Mu alhamdulillah, duk tafiya sai an samu kuskure. Kaga yayi su da baka, ya ce zai aikin da Wike ike a APC zai yi shi a PDP, yayi ADC, amma yanzu ya dawo iya nan naɗe kalamansa. To alhamdulillah, ai da ba nisa kai ba, masu manyan zunubi ma irin Sanata Rabiu Kwankwaso da suka rasa tudun tafawa, su ma muna kiransu da su dawo, muna kiransu da babban murya su shigo cikin tsarin nan. Tsarin nan na kowa ne. Jam'iyyar PDP a yanzu Jonathan shi zai mana takara. Jonathan ɗan Najeriya shi yake da buƙata. Jonathan ba shi da haushin kowa. Idan ka zaɓi Goodluck Ebele Jonathan, ka zaɓi tsaro, ka zaɓi ilimi, ka zaɓi kwanciyar hankali, ka zaɓi haske a cikin rayuwar mu gabaki ɗaya. Wallahi duk tsarin da aka ce a APC ake yin sa ko a ADC ake yin sa, duk abu ɗaya ne. Taro ne na kwaran dahama, taro ne na 'yan buƙata, taro ne na 'yan cima zaune, 'yan banga-banga, taro ne na 'yan kiyakiya. Babu abin da zai ta barantana a yau. A yanzu tafiya muke ƙarƙashin jagorancin Sardaunan Kano da su Ƙauran Bauchi. Muna nan, duk wani azzalimi da azzalima da mugu da muguwa da suka laɓe a cikin jam'iyyar PDP, wallahi sai sun fita sun bar jam'iyyar domin ta zauna lafiya. Ko maganar da ake ta cewa Wike ya riƙe jam'iyya, Wike ya riƙe jam'iyya, duk wannan zance ne na shirme. Kai ma ka zo kai aiki. Idan jam'iyyar kai mata aiki fiye da irin yadda Wike yake yi, Alhaji, za mu kai labari ko da Wike ko ba Wike. Bari mu convention ka gani. Wallahi duk wanda ya fita sai yayi ribos. A dai siyasa a yanzu ba ka da miƙatin da ya shige jam'iyyar PDP. Ita ce uwar kowa, ita ce inuwar talakan Najeriya. Jam'iyyar PDP ita ce fitan talakawa, ko kana so ko baka so. Muna nan, no going back. 2027, sabuwar gwamnatin jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin Goodluck Ebele mai nasara, a ƙarƙashin tafiyar mu matasan Najeriya wanda muke kira Jonathan Dawo Dawo, kuma ƙarƙashin tafiyar ƙungiyar mu hannun karɓa hannun mayarwa, sai mun tabbatar da gwamnati ta adalci a Najeriya.
Honorable Awwal Waro Mai Zane kenan, ɗan jam'iyyar PDP a Najeriya. Shin ko hakan shiga yanayin firgici ne ko kuwa dai ja da baya garago ne da Bahaushe kan ce ba tsoro bane, shirin yaƙi ne? Na tambayi Sharfaddin Kantin Kwari, babban mataimaki na musamman ga Atiku Abubakar a harkokin yaɗa labarai.
Wannan zance dai muna ƙara tabbatarwa da al'umma babu shi, babu kuma alamarsa, wanda a baya dai Jonathan ɗin nan cewa aka yi zai shiga jam'iyyar PDP kuma za su ba shi takara, shi kansa har yanzu bai maganta ba. Kannan ma Peter Obi aka ce zai fita daga wannan haɗaka, za su ba shi takarar shugaban ƙasa, suka gaji suka dawo suka ce Jonathan. To yanzu Jonathan ɗin ne ma ake magana wai zai shigo ADC, mai girma Atiku Abubakar ya tsaya da karɓar kati. To wayannan maganganun ƙarya ce, ba ta da tushe. Mai girma Atiku Abubakar dai ya sanar da fitarsa daga jam'iyyar PDP kuma zai sanar da inda zai shiga nan ba da daɗewa, amma mutanen nan kawai suna so su yi ta ƙirƙiro labarin da zai ɗauke hankalin da halin da al'umma suke ciki wanda gwamnati ta jefa su. Sanin kanka ne a yanzu mutane sun zama yadda ka san garken awaki, a zo a kora na korawa, a yanka na yankawa, a kashe na kashewa, a karɓi kuɗin fansa, kuma gwamnati ba ta ɗaukan mataki. Sanin kanka ne mutum zai soki shugaban ƙasa, ƙasa da awa 24 a ɗauko shi a yi mar hukunci, amma wanda suke kashe rayukan al'umma.
Al'umma ba a ɗaukan mataki a kansu. Yau an cire tallafi, an sa duk 'yan Najeriya a cikin masifa, amma kuɗin da aka ware na cire tallafin da aka ware wajen biliyan 900, iya Legas an ware mata wajen biliyan 750, ita kaɗai za a gyara iyakar. Shauran duk jihohin Najeriya ba su da 'yanci, ba su da haƙƙi, wanda wannan shi ya nuna cewa ba a gwamnati da yadda za a haɗa kan 'yan ƙasa. Kuma ina so in tabbatar ma an je an ciyo mana bashi manya wanda duk ɗan Najeriya a yanzu in aka yi lissafi ana bin sa ya kai miliyan 1. To wa'annan abubuwan suke so su ɗauke hankalin al'umma, suna kawo labarurruka, saboda sun san yanzu zuciyoyin al'umma suna da ƙwarin gwiwa akan mai girma Atiku Abubakar, kuma sun yadda cewa ya tsaya tsaye da ƙafa wajen kwatowa da al'umman Najeriya 'yanci, saɓanin PDP da ake zargi ana haɗa kai da ita ne wadda za a taimaki Tinubu ya wuce. Muna so mu ƙara tabbatarwa da al'umma tafiya tana nan, kuma in Allah ya da mai girma Atiku Abubakar a kusa zai sanar da makomarsa, kuma zai sanar da jam'iyyar da ya shiga. Kuma in Allah da muna mai ƙara tabbatar musu jagororinmu irin su Man Nasiru El Rufa'i, su Amaechi, su Peter Obi, su Abubakar Malami, dukkan manyan jagororin nan da ake tafiya da su kansu ɗaya, bakin su ɗaya, kuma za a yi aiki yadda za a zo a ceci 'yan Najeriya daga cikin wannan yanayin da APC ta jefa su.
Sharfaddin Kantin Kwari kenan, babban mataimaki na musamman ga Atiku Abubakar a harkokin yaɗa labarai. To amma cikin wani labarin mai kamanceceniya da wannan, cikin wata tattaunawar da jaridar Punch ta yi da wani kusa a jam'iyyar haɗaka ta ADC, ya ce Jonathan fa babu wata takara da zai yi a cikin jam'iyyar PDP. Hasali ma tattaunawa tsakaninsu ta yi nisa, kuma daga alamun da suke gani yana gab da amincewa da buƙatar su ta ya dawo cikin tsarin haɗaka domin ƙalubalantar gwamnatin APC. Jigon jam'iyyar ta ADC ya ce idan aka kalli yadda PDP take a halin yanzu tare da auna nagartar tsohon shugaban ƙasa Jonathan, batun maka ce ya je ya yi takara a cikin ta bata taso ba, domin shi Jonathan dattijo ne mai sanin ya kamata wanda kuma ya goge a siyasance. Shin za ka iya cewa ya je ya zama yaron Wike ne wanda ya kassara jam'iyyar? Kowa ya san hakan abu ne mara yiwuwa. A yanzu haka shugabannin ADC mun tattauna da shi har wajen sau uku, kuma muna ganin haske, wanda ina tabbatar muku da cewa ba zai taɓa tsayawa takara a PDP ba, domin ya jinjina wa yunkurin masu ƙawancen dangane da ƙudurin ceto Najeriya daga wannan mummunan yanayi da ta faɗa ƙarƙashin mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ta yiwu dalilin kenan da ya sanya a gefe guda jam'iyyar ta ADC da ke zama babbar mai hamayya a Najeriya ta zargi gwamnatin Tinubu da kitsa duk wata makarkashiya da rigingimu a cikin tsarin masu haɗaka, inda ta ce jagororin jam'iyya mai mulki su ne suke ɗaukar nauyin duk wata tashin tashina dangane da shugabancin jam'iyyarsa ta ADC, wanda kuma hakan ba zai taɓa haifar da alheri ga makomar demokuraɗiyya ba. Tsohon shugaban jam'iyyar ta ADC na ƙasa Ralph Nwosu shine ya fayyace wannan zargi cikin wata tattaunawa da jaridar ThisDay, yana mai jaddada cewa gwamnatin APC ce ke kawo rudani game da shugabancin jam'iyyar ko da a wajen hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC. Mr. Ralph Nwosu ya ce gwamnoni da kusoshin jam'iyyar APC a matakin ƙasa zuwa jihohi suna ta bayar da kuɗaɗe ga tsofaffin shugabannin ADC domin su zama sojojin haya don su ɓata ruwa kurin ba don a sha ba, wanda kuma hakan bai zo musu da mamaki ba. Mr. Wasu ya ce a jira ma zuwa dawowar wakilan majalisar dokoki ta ƙasa daga hutun da suke yi, za a ga canjin sheƙa mai girma da zai jijjiga kowa. Wasu wakilan kuwa ko da ba su dawo cikin jam'iyyar ADC a zahiri ba, mun san cewa ruhinsu yana tare da wannan tafiya tamu. Shi yasa kullum nake gaya muku cewa ADC gwamnati ce mai jiran gado. A cewar tsohon shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa Ralph Nwosu. Ko da a kalaman Mustapha Mai Royal na jam'iyyar PDP, a yanzu jam'iyyar APC ba ta da buri da ya wuce ta kitsa fitintunu a jam'iyyar hamayya, don haka kifi na ganin ka mai jar koma.
Tsantsar kwarewa irin ta siyasa da sanin manuba irin ta siyasa, ai Obafemi Awolowo gaba yake da Bola Ahmed Tinubu nesa ba kusa ba. Dalilin da ya sa shi Obafemi Awolowo bai kafa gwamnati ba a Najeriya, duk da haɗa kan 'yan adawa da ya yi alliance wanda ake kiransa Accord a 1983, abin da ya janyo wannan dalilin saboda gyauran irin su Sardauna wanda suka sha aƙida a wajen su Sardauna da su Malam Aminu Kano, kishin arewa ya sa ainihi ba za su iya barin Obafemi Awolowo ya ci nasara ba. Saboda me? Arewa babu Kirista, babu Musulmi, babu ɗan ɗariƙa, Babu ɗan Izala, gaba ɗaya kowa kansa a haɗe yake, kishin arewa ake. Amma me ya janyo yau Bola Ahmed Tinubu yake wa talagigi yau da arewa? Ba wani abu ba ne yasa yau arewa kanta arabe yake, ana magana Hausa Fulani, ana maganar Kirista da Musulmi. Kai a cikin su su musulmin ma dukkan su kansu ba a haɗe yake ba. Yau idan ka tsaya ka duba, yau Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki wasu malamai gungu irin su Malam Yahaya Jingir, su suke masa kamfen. Yau idan ka ɗauki arewacin Najeriya, an samu wasu miyagun 'yan siyasa wanda suka zo so suke su ɗau arewan gaba ɗaya kacokan su kai ta mayanka su layya da ita domin a ɗauke ta a miƙa Bola Ahmed Tinubu ya je ya kwashe tattalin arzikin Najeriya da arewacin Najeriya a kai yankinsa.
Yan hamayya fa an ce ko ruwa aka faɗa sai ku ce an tada ƙura, ba za ku jinjina wa Tinubu ba?
To wannan dan uwa Rano, yanzu duk irin titikwatin da aka yi akan maganar ya kwashe harajin VAT ya mai da shi jihar Lagos, yanzu duk abin da ake samu na masana'antu da kamfanonuwa, cinikin da ake a jihar Kano, a cewa sai an kwashe an ba jihar Lagos. Wannan shine fa kudirin abin da ake so yau a tabbatar da shi a 2027, a cika wannan kudirin.
Me ya haɗa wannan kuma da zancen motsin jam'iyya da rigingimin cikinta?
To ai dukkanin wannan abin da yasa, ai shi yasa aka sufurci irin su Rabiu Kwankwaso su zo su yi takara a cikin jam'iyyar PDP. Wasu na cewa ya zo ya mataimaki, wasu na cewa a'a, ya zo ma ya takarar shugaban kasa. Me dalilin da yasa yau ita kanta jam'iyyar Labour yau an shiga an sufurci shugabanninta? Ita kanta jam'iyyar ADC yau da su Alhaji Atiku Abubakar suka zo suka gina ta, ake ganin ta tana da tsarki. Su Bola Ahmed Tinubu so ake lalle lalle sai an haɗa rigima a jihar Adamawa a cikin jam'iyyar ADC. Wasu yana ganin in bai haka ba, sakamakon abin da yawa 'yan arewa na kuntata musu da bakanta musu, babu ta yadda za a iya wuce. Ai Najeriya kowa ya san gida uku ce, kowa ya riga ya san murhu uku ce: Inyamurai, Hausawa, Yarabawa. Don haka Bola Ahmed Tinubu ta ƙarfin tsiya sai ya rusa ƙuri'a arewa, ya janyo wasu marasa kishi irin su Rabiu Kwankwaso, an yi amfani da su don a rusa arewacin Najeriya.
Matashi Mustapha Mai Royal kenan, ɗan jam'iyyar PDP a Najeriya. Duk wannan fafutuka dai ana iya cewa amo ne irin na kiɗin gangar siyasa kan yadda za ta iya kayawa a shekarar zaɓe ta 2027, wadda gabanin haka masu tsinkaye game da makomar Arewa ke ci gaba da haska fitila ga takwarorinsu kan yadda za a iya fito da kitse daga cikin wuta. Dattijo Kabiru Shugaba Kofar Na Isa ya leko ɗauke da tambihi kan yadda wasu manyan arewan suka zama 'yan ko nawa aka sayar da kare yayi kuɗi ba tare da yin duba ga makomar yankinsu ba.
'Yan jari hujja wanda kawai su ba ruwansu, abin da za su samu ita ce a gabansu, suke kare gwamnatin tarayya. Yanzu ka duba abin da gwamnatin tarayya take, ai abin kunya ne. Yanzu a ce yanzu kamar jihar Bauchi, wanda tun ake ta ƙoƙarin fito da man nan, tun mai girma marigayi Sani Abacha ake, an samu rijiyoyin man nan an tabbatar da su. Yanzu wannan wata da ya kama ake so za a fara ɗebo man, a zo a kafa injina, duk abin da za a yi da nan da Gombe. Gombe dama ta yi nisa a zo a yi, amma jin tabbatar da cewa wannan abu zai shafi arewa, a samu alhairai da arziki ya bunƙasa. Ahmed Bola Tinubu ya ɗauko kirkire-kirkiren cewa yanzu ba za a yi wannan ba, abin da za a yi, ya gano ta rijiya, masana sun gano ta rijiya a cikin teku, nan za a je a fitar da wannan rijiyar. To kaga an fitar da wannan rijiyar, kaga tuwo na mai na kenan, kaga shi ya fito da ita, shi kuma yana da hannun jari a ciki, kuma su za su kiɗan su su abin nan wanda gashi na ana cikin kirikiri ana gani daidai da fanar nan ta Aliko Dangote, kirikiri na son crude oil din, saboda an ga an fito da na arewa za a riƙa bashi yana gyara shi ana sayarwa, an bashi dole sai dai ya je America ya ɗauko. Wannan ba daidai ba ne.
Amma kuma duk ƙoƙarin da gwamnatin nan take, gashi manyan ku na arewa ma sun zo sun yi taro sun ce sun gamsu da kamun ludayin Tinubu.
Ai wannan ai baka ji Bahaushe ya ci ala wajen naka lalace ba? In ban da lalacewa, yaushe bai za a je gidan mai girma Sardaunan Najeriya Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, a je gidansa a faɗi ƙarya da ƙaryarki, a ce a goyi bayan ƙarya da zalunci? Wannan ba daidai ba ne. Yanzu ku duba ka gani harkar su jiragen sama da ake takama da International Airport ta Kano, wanda ba ita ce ta farko a Afirka, a Najeriya, ita ce farko a West Africa, amma kaga an ƙyale ta. Duk tarihin airport ɗin ya zama a banza. Yanzu kirikiri an zo an fitar da biliyoyin kuɗi za a gyara airport don ma a mana shafa ta rashin jin daɗi, aka ce wai za a haɗa da ta Kano da ta Lagos. Amma ka duba biliyan 17 fa aka ware za a yi katanga a cikin airport ɗin Murtala ta Lagos, sannan kuma za a ɗauki maƙudan kuɗi a gyara.
Airport din. In an gyara airport din, so ake mai da ita Turai, ta zama Turai.
To tuma kuma ta ku ai an ware mata nata kuɗaɗen.
To guda nawa yake kuɗin da bai wuce a yi katanga ba? Yanzu shi kansa kuran wanda yake jagorar harkar airport din ta Najeriya, shi ma ba mutum ne mai son kansa, mai son in an bashi kuɗi ba shiru zai bai ce an yi. Kuma bayan kuma an cuci jama'a, yanzu kana ji, kana ji, kana gani kirikiri harajin da ake samu na manyan jirage da suke sauka a Najeriya suke zuwa Kano, wanda ya zama dole su zo, dole an ɗauke harka an mai da ita Lagos da Abuja da Port Harcourt. Yanzu wannan ba a cuci Arewa ba, a cuci Kano ba.
Wai ina mafita kenan in haka ne game da makomar arewanta?
Ai wannan mafita da za a yi, in dai yan arewa suna son su dubi Allah, su dubi Annabi, su dubi komar su, tun da gashi nan manya na mutuwa, yau an waye gari wannan ya mutu, wannan ya mutu, yan siyasa masu kuɗi masu mulki sun mutu, su dubi Allah, su tsaya su kafa gaskiya, su tabbatar da an nemo arewa yancinta, a tsaye da ɗan takara a kuɗin na nemo wani cikakke mai aƙida a zuwa haɗa shi da Hamza Al-Mustapha. Ina ka haɗa shi da Hamza Al-Mustapha, kaga za mu samu kyakkyawan tsaro a arewa, za mu samu kyakkyawan tsaro a Najeriya. Kuma sannan harkokin za mu ce ga abin da za a yi, amma su hankali da tsofin janarori wanda suke shigowa, wanda su ba burinsu a gyara, burinsu abin da za su samu shine a gaban. Saboda haka su kanta majan ma su yi a hankali, su nutsu, su tsaya su ga cewa su janye jam'iyya, su dubi waye yake ya cancanta, ko yana so ko ya so, a sa shi a gaba domin aiwa Najeriya abin da take so, aiwa arewa abin da za a fitar da jaki daga juma.
Alhaji Kabiru Shugaba Ƙofar Na Isa kenan, dattijan siyasa a yankin Arewa. Idan kuwa har mafitar Arewan ake nema a wajen shi kansa Nura Gambari Mun Gata, babu fa wanda ya fi dacewa a sa a gaba sama da gwaninsa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ba laifi ba ne kowa ya fito takarar shugaban ƙasa, amma mu daga arewa wakilin mu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Ko ba komai.
Ana ganin tasirinsa iya jihar Kano ne.
A'a, ai ka fahimci wani abu, ai Kano Najeriya ce, daga nan har Ghana, daga nan har Kamaru, daga nan har Nijar, duk inda kaga Bahaushe tsantsansa Kano. Balantana yan uwanmu na Katsina, na Sokoto, na Zamfara, na Kebbi, na Jigawa, na Kaduna, na Yobe, duk wannan ƙuri'un na gaya ma sun ajiye wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Domin duk inda ka ba manomi
Ko dai kai ma kana cikin masu cewa shine zai gaji farin jinin Buhari ne?
Ai Buhari ma ai tsautsayi ne yasa aka kalle shi a matsayin mai farin jini. Ai Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya dace a ba a matsayin Buhari. Amma mutane ai sun gane gaskiya. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shi yake da ƙaunar talaka, yake jan talaka a jiki. Amma magana a magana, to ga Buharin yayi mulki ya jefa mutane cikin wahala.
zaka iya faɗa Shi Kwankwason wace hujja zaka faɗi cewa shine mai jan talaka?
Yo ai na farko yanzu ya buɗe wata makaranta a Northwest a nan Kano. ‘Ya'yan talaka ne suka yi karatu, kowancan watan an yaye ɗalibi kusan 100. Kuma a ko'ina yana da makarantu. Kuma na gaya ma a matsayina na Nura Gambari Mun Gata, muka tafi muka zauna da sanata, na ce a ƙasa zan zauna, ice kan kujera zan hau. Wallahi sai da muka yi wannan da shi. Na zauna ice hau kan kujera, na zauna ice hau kan kujera. Muka zauna ni kamar ni da kai da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Muna hira, ina faɗa yana faɗa, ina faɗa yana faɗa. Kuma wallahi bai zagi wani ba, bai gaya wani ba daidai ba. Saboda haka shi ɗan adam ka zauna kusa da shi ka fahimce shi, ba abin da ya fi shi daɗi.
Wannan fahimta ce ta saka ga gara ka ci gaba da dawowa tsarin.
A ai tsarin Rabi'u Musa Kwankwaso in dai so kake a ciyar da ƙasa gaba shine daidai. Na kuma yadda Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ni a kankin kaina ya girmama ni. Mun zauna mun yi mu'amala da shi ta mutum da mutum.
Fiye da yadda Baffa Bichi ma shi.
Wannan mu'amala ce ta tawa ni da shi. Waccan kuma wata mu'amala ce da za ka ajiye ta a baya idan Allah ya kaddara da wani dalili, fatan mu a yafi juna. Idan na gane cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso in na dafa ma zai iya zama shugaban kasa, idan na zo na dafa wa mai girma zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, ai ban yi laifi ba, domin akwai aikin alherin da nake gani ana yi.
Alhaji Nura Gambari Mun Gata kenan, dan Kwankwasiya a Kano. Cikin wani motsin kuma mai kamanceceniya da ruɗa tunanin magoya baya, an sake ganin wakilin Kiru da Bebeji a majalisar tarayya Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa ya kai sabuwar ziyara ga shugaban ƙasa Tinubu a fadar Aso Rock. Ganawa ta biyu kenan a cikin mako guda wacce ta zo da fassara kala-kala daga 'yan jam'iyyu daban-daban. Shin ko me suke kullawa? Idan har ta yi tsami dole za a ji, wanda kafin haka sanannen al'amari ne cewa Ƙofa na hannun damar Kwankwasa ne, kuma Kwankwason an daɗe da fara raɗe raɗin cewa zai koma jam'iyyar APC. A wajen wasu mahankaltan ma a yanzu ba shi da wata makoma idan bai shiga APC ba, wadda kuma kuskuren kin ɗaukar wannan mataki da wurwuri zai kawo ƙarshen siyasarsa ne a Najeriya baki ɗaya. Koma dai mai ke ciki akwai lokaci zai fayyace komai, kuma nan kusa ne ma za a ga inda bakin ya karkata, wadda babu zaɓi na hana yawu zuba ta wannan kusurwa.
Da yake Bahaushe na faɗin cewa dallada ake sallah, haka nan da riba ake kowane irin kasuwanci. Idan muka dawo nan Kano, muka leƙa yankin Gaya, Ajingi da Albasu, wakilin yankin ne a majalisar tarayya ke fuskantar suka daga wasu 'yan jam'iyyarsa bisa yadda yake nuna kashin dankali ko kuma fifita wata ƙaramar hukuma fiye da wata a yankin nasa, kamar yadda Comrade Aminu Sa'ada Ajingi ke shaidawa duniya.
Abin da zai baka mamaki, Gaya, Ajingi da Albasu duk ɗaya ne, duka zone ne, kuma duka zaɓarsa suka yi, amma in an zo irin rabo na abubuwa na ko na ɗan tallafi, duk da ma ba yi yake ba, amma ya ɗan yi na babura guda huɗu da ya biyo Gaya, uku da ya biyo Albasu, ɗaya kuma ya biyo ƙaramar hukumar Ajingi. Wannan abin ya so sa mana rai mu matasan ƙaramar hukumar Ajingi.
Amma misali, akwai dalilan da yasa kuka ga cewar yana nuna muku wato wariya a wannan rabo da yake?
Tunaninsa shine mu ƙaramar hukumar Ajingi muna da ƙarancin wayewa, mu a namu fahimta kenan, amma idan ba haka ba, ba abin da zai zo Albasu ta nuna ƙaramar hukumar Ajingi haka, babu abin da Gaya za ta nuna ƙaramar hukumar Ajingi, domin duka uwa ɗaya muke, ba ma siyasar bambanci, haka muke. Jagororin jam'iyyar APC a yankin zone ɗin mu Gaya, Ajingi, Albasu ba su taɓa wannan nuna bambanci ba.
Misali, kun tuntuɓe shi cewar me isa yake yin haka, idan ya tashi yin rabon baya fifita wani ɓangare?
Kawai akwai abin da ya sa a kai iya da ƙudurin yadda zai tarwatsa siyasar ƙaramar hukumar Ajingi ne, da kuma yadda ya mai da jagororin jam'iyyar ANPP ba su da muhimmanci a tattare da shi.
Amma me yasa zaka ce haka, tunda misali zaɓar sa kuka yi, ku ne kuka tura shi, kuka ce wakilce ku, sai kuma yanzu za ku fito ku fara kokawa cewar yanayin abu da bai kamata ba?
Ai in kana ji ana cewa guguwa ita ce ta kawo shi, amma ba don guguwa ta kawo shi ba, abin da zai kawo shi ƙananan hukumomin Gaya, Ajingi, Albasu, domin a yanzu 'yan ƙaramar hukumar Ajingi, rabin 'yan jam'iyyar NNPP suna da na sanin zaɓarsa, rabin 'yan jam'iyyar NNPP suna da na sanin sa. Zan iya ce ma ƙaramar hukumar Ajingi, banda mutane kalilan zan iya lissafa masu, ba su fi mutum uku zuwa huɗu ba, wa'anda su ma dan SA ne nasu, SA kuma na bogi, amma ba dan haka ba, ba zan iya ce ma ba shi da wani magoya baya a ƙaramar hukumar Ajingi, domin wannan abin da yake nuna mana na rashin halin ko in kula, tun da aka zaɓe shi bai taɓa zuwa ƙaramar hukumar Ajingi da nunan ijajanta mana ba, ko mun yi rashin wani babba namu, ko wani ibtila'i na rayuwa da ya faɗa wani daga cikin ƙaramar hukumar Ajingi, tun da aka zaɓe shi bai taɓa.
Yanzu kowane mataki kuke so ku
Matakin da muke so, addu'a muke Allah ya kai mu ranar zaɓe, ranar da za a tantance aya da tsakuwa. Wannan ita muke jira, wannan rana ita muke fata ta zo.
Comrade Aminu Sa'ad Ajingi kenan, ɗan Kwankwasiya a Kano. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyana Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan Uwarano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.